Kuma in ka je aljanna ba ɓacin rai, babu cefane, ba biyan school fees, babu rashin lafiya, babu kace na ce tsakanin iyalai, babu gutsiri tsomi, babu gulma, ba munafurci, saboda duk wani abu na gilli an cire a zukata. Ba ai asalin lifestyle sai an je aljanna. Shine asalin lifestyle ɗin da za ka yi rayuwa ta haƙiƙa. A nan kan ai shari'a tana nan ta yi ta baibayi, kaza a yi kaza, kada a yi kaza, iya da kyau, kaza ba da kyau. Amma an ka je can komai halal ne. Komai a aljanna menene? Halal ne. Babu wani umarni na wai ka yi kaza ko ka bar kaza, ko kuma tashi da asuba a yi alwala a yi sallah. Duk wannan babu. Ba wani zuwa umra ko aikin haji da za ka je ka yi kwanan Mina ko kwanan Arfa ko kwanan Muzdalifa. Duk waɗannan abubuwan duka babu su. Babu zuwa cefane, babu zuwa ofis da sai ka fita, ko zuwa kasuwar ƙauye, babu zuwa China a siyo kaya. Duka wannan babu. Ba wani matsalan wai wani oganka ya sa ka a gaba a wurin aiki. Duk wani kai ma ogan kanka ne. A baka kuma mata hurul ini, kuma iyalanka na duniya sun shiga aljanna, su ne iyayen gidan waɗancan ɗin. Su ne za su ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya su yi mulki. Allah ka kai mu aljanna mu ji daɗi. Allah ka kai mu aljanna mu ji daɗi. Allah ka kai mu aljanna mu ji daɗi. Allah, Allah ka kai mu ya Allah. Allah ka sa mu aljanna. Allah ka ba mu aljannan Firdausi. Allah ka haɗa mu aljannan Firdausi da iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ka sa mu 'yan aljanna ne. Annabi ya ce wanda ya ce.